Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta buƙaci malamai da su haɗa kai waje guda yayin da ake wato tunkarar watan azumin Ramadan. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce ba zai yi sa'insa da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i ba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya ce ba shi da shirin ficewa daga jam'iyyar APC zuwa yanzu, kuma ko da ta kama zai fice a nan gaba, ba zai taɓa komawa jam'iyyar PDP ba. Gwamnan jihar Ondo ya yi wa fursunoni sama da 40 afuwa yayin da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata, 26 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 25 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta yi kira ga musulmai a Najeriya da su haɗa kai yayin da watan azumin Ramadan ke ci gaba da gabatowa. Shugaban ƙungiyar kuma sarkin musulmi, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ne ya yi kiran a yayin taron da suka yi a Kaduna. Taron dai mai taken kafofin sada zumunta na zamani da malamai da rikicin da yake haifarwa a tsakani. A cewar Sultan, ya zama wajibi musulmi su haɗa kai waje ɗaya ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ya ce duk da cewar za a iya samun bambancin fahimta, amma haɗin kai shine mataki na farko da ya kamata a fifita. Sannan ya zama wajibi musulmi ya zamto suna faɗa da kuma aikata abin da musulunci ya koyar. Ya ce kada bambancin ra'ayi ko fahimta ya raba kawunan musulmi da wanda hakan ke sakawa wasu su zagi wasu. Sarkin musulmi ya ce duk ilimin da sanin wanda wato duk ilimi da sani da wani yake takama da shi, akwai wanda ya fi shi. Gwamnan jihar Ondo, Lucky Aiyedatiwa, ya yi wa masu laifi 43 afuwa. Gwamnan ya bayyana haka ne cikin jawabinsa bayan rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar. A cikin jawabinsa, gwamnan ya ce ya yi wa mutanen afuwa ne ƙarƙashin damar da ikon da ke da shi ƙarƙashinsa, wato a matsayinsa na gwamna. Gwamnan ya sha rantsuwar kama aiki ne a filin wasa na jihar da ke Akure, babban birnin jihar, bayan lashe zaɓen gwamnan jihar watanni 2 da suka gabata a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A cewar sa, shi da mataimakinsa ba za su taɓa sararawa ba har sai sun tabbatar sun aiwatar da wato sun aiwatarwa da al'umma abin da suka alƙawarta musu. A cewar sa, gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen janyo hankalin masu zuba hannun jari a jihar domin farfaɗo da harkoki da dama. Rantsuwar da ta samu halartar jigajigan jam'iyyar APC, ciki har da shugabanta na ƙasa Abdullahi Ganduje da gwamnonin Legas, Ogun da Osun da ministan harkokin cikin gida Tunji Ojo. Rundunar sojin Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta kawo ƙarshen ɗan bindiga Bello Turji.
Babban daraktan ayyuka na hedikwatar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Emeka Onumajuru, shi ne ya tabbatar da haka a jiya Litinin ta cikin shirin The Morning Brief na gidan talabijin na Channels. Emeka ya bayyana cewa halin yanzu rundunar soji na sane da inda Bello Turji yake, inda ya ce ba zai yi ƙarin bayani ba a kai. Daraktan ya ce babu wani sulhu ko tattaunawa tsakaninsu da Bello Turji da jami'an soji, inda ya ce a halin yanzu Turji ba shi da wani sukuni kuma ba zai taɓa iya tserewa jami'an tsaro ba. Sannan ya ce nan ba da jimawa ba rundunar za ta ga bayansa da ayyukan da yake yi a yankunan arewa maso yammacin ƙasar. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya musanta zargin shirinsa na komawa jam'iyyar PDP. El-Rufa'i ya bayyana haka ne a tattaunawar da aka yi da shi da gidan talabijin na Arise. Sai dai ya ce zai iya ficewa daga jam'iyyar APC matuƙar ta gaza magance rikicin cikin gida da take fuskanta. Sannan zai iya komawa wata jam'iyyar ta daban, amma ba jam'iyyar PDP ba. Dangane da ganawar da ya yi da wasu jam'iyyu, El Rufa'i ya ce hakan ba yana nufin yana shirin barin jam'iyyar APC ba. A cewarsa, kasancewarsa cikin jam'iyyar APC ba yana nufin ba zai yi hulɗa da abokansa da ke cikin wasu jam'iyyun ba. Ya kuma musanta zargin shirinsa na komawa jam'iyyar SDP bayan ziyarar da ya kai hedkwatar. A cewarsa, ziyarar da ya kai wa abokinsa Shehu Gabam ba yana nufin shirinsa na komawa cikin jam'iyyarsu ba. El Rufai ya ce zuwa yanzu bai yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar APC ba har sai dai idan ta gaza magance rikicin da take fuskanta. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce bai taɓa tattaunawa da wani kan batun zaɓen shekarar 2031 ba. El Rufa'i ya zargi Ribadu da gwamna Uba Sani da amfani da wasu ofisoshi domin daƙile shirinsa a zaɓen shekarar 2031.
Ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise jiya Litinin. Sai dai da yake mayar da martani dangane da jifan kalamai da El-Rufa'i ke yi masa, Malam Nuhu Ribadu ya ce bai taɓa tattauna batun zaɓen shekarar 2030 da wani ba, wato da 31 da wani ba. Sannan baya son tsoma baki akan kalaman da El-Rufa'i ke yi a kansa. A sakamakon haka ya buƙace shi da ya sarara masa domin samun damar sauke nauyin aikin da ke gabansa. El-Rufa'i ya ce Ribadu na taɗe dukkanin 'yan siyasa na ƙasar domin yana da shirin fitowa takara a zaɓen shekarar 2031. Sai dai Ribadu ya ce ba zai yi sa'insa da Malam Nasiru El Rufa'i ba. To yanzu haka ƙarfe 8, wato ƙarfe 12 da mintuna 38 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir ne da na karantawa Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.